Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Kashi na 9, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ta ɗauki aƙalla sakan 20 tana kallon sa kafin ta buɗe gaban motar ta shiga. Ita kanta gabanta na faɗuwa kuma jikinta tamka an zare mata laka. Abu ɗaya ne ta sani, za ta so ko a tarihin rayuwarta ta faɗi ga yanda katangar makarantar 'yan hostess take. Shiru ne ɗan rasa makarantar kafin ya ƙara kallon ta ya shiga yi mata tambayoyi dangane da shin inda za su ina ɗin ne. Kwata-kwata sai ta ki bashi gamsasshiya amsa. Kai daga baya sai ta daina fahimtar me ma yake faɗi, ta afka tunanin hanya cike da begen wajen a ƙasan zuciyarta. Sun ɗauki lokaci suna tafiya. A kaɗan sun kusa awa 2 har sai da ta fara tsarguwa, ganin anguwar kamar sun fita daga gari kafin suke hawa wata shimfiɗar kwarta. Zaune take a saman hanyar ta ga ayo aka yi ta domin sai walwali take hanyar. Ba tudu babu rami, a miƙe take zuriya. A hankali suka hango wani gini mai tsayin gaske. Sai afkin kamarori ta ko'ina, ga ginin ba dai tsayi ba. Domin kuwa an yi katangar mai tsawo. A ɗan firgice ta kalle shi jin ya ce, wace hanya za mu bi kuma? Ƙara kallonsa ta yi ta kuma mai da dubanta wajen a sanye, ta nuna mai wajen, muryarta tana ɗan rawa. Ta ce, ta can za mu je. Ƙara kallonta ya ce, ciki kuma ta yaya? Wai ina bajo ɗinki yake? Ƙara ƙura mishi ido ta kamar yana mata yaren Cananci. Hannayensa ya watsa ya ce, ai in aiki kike a ciki kina da bajo ɗinki na shiga. Idan ba haka ba ai kin san ba za ki shiga ba ko? Ina fatan dai ba ganin wani kika zo ba. Dan fa ba sa bari a shiga. Munira muryar ta sanya ainin ta ce, yanzu suna nan a ciki da su ɗin da masu ba su horon har ma da jiragen nasu. Birki ya ja a lokacin da suka kusa isa yana kallon ta, sai ya fara mata wani kallo na daban domin tambayar ta ta bashi mamaki ainin da kuma shakku akan kwakwalwarta. Waye bai san makarantar nan ba, waye kuma zai yi tambayar idan har mutanen da masu ba su horon na nan a ciki? A hankali ya ce, ina fata dai mai lafiya na ɗauko ba ruwa biyu ba. Sai a lokacin ta ɗan gane abin da ta faɗa ɗin, na haka sai ta saka masa dan murmushi ta ce, dan Allah mu zagaye ta mana makarantar nan mu ganta da kyau. Fuskantar ta yi da kyau ya ce, yar budurwa, kin ga ko sunanki ban sani ba, ni wallahi kin yi min ne a soyayya nake so mu yi da ke idan har ban takura ki ba, ina fatan kina fahimtar yare na. Murmushi ta yi tana kallon shi, dan a yanda ya yi maganar zaka gane ya fara tsorata ne da ita. Hakan yasa ta yi mashi murmushi kafin ta ce, ka san me? Na jima ne ina son ganin makarantar nan, shine yau na sami mai kani. Bayan shi ba komai fa, dan Allah ka zagaya da ni sai mu zauna mu yi zancen fahimta da juna. Haka kawai ya ji ya yarda da ita, don haka ya kunna motar tasa, ya tayar ya juya da ita a hankali. Suna tafi tana kallon yanayin ginin da irin kyamarar da ba a yin doguwar tafiya ba ga wata kyamarar ba. A hankali ta kurawa wani waje ido, ba komai ya saka ta kurawa wajen ido ba sai ganin wannan wayar mai ƙayoyin tsini a jikinta. Ta ɗagu sosai kuma an yi wani irin katari da irin abin ginin nan irin mai hawa-hawa. Ƙara kura wajen ido ta kafin ta ce, ɗan tsaya a nan mu gani. Tsayawar ya yi kuwa yana kallon inda take kallo, sai gani ya ta buɗe ta fita daga motar. Ƙara gyara zama yana bin bayanta da kallo a lokacin da ta juya ta nufi wajen katangar. Ƙara gara zaman su da kyau, irin ya samu abin kallo ɗin nan, sannan yana gani irin yadda take auna aunanta. Shi dai bai kawo komai a ransa ba sai a lokacin da ya ga ta ɗauko wani busasshen ice ɗan dogo haka, sannan ta nufi wajen abubuwan nan kamar matattakala. Ɗan kwalin kanta ta cire ta ƙara ɗaure jakarta da ke bayanta a jikinta da kyau, sannan ta kamo ƙasar rigar nata. Ta sako ta ta tsakiya ta haɗe sosai. Ta ɗaure su da kyau ta ci ɗamara da shi. Sai kamar ruwan dan Indiyawa yanda ta gyare rigar nata. Bujejen nan. Kallonta yake yi jike da burgewa yanda tsarin jikinta yayi. Shafa kansa ya ce, ko ke mahaukaciya ce, zan yi maneji sai na aure biyu lokaci ɗaya, mai hankali da kuma mai jiki mai kwanciyar hankali. Lokaci ɗaya kuma ya shiga zaro idanuwa sakamakon abin al'ajabin da idanuwansa suke ganin masa.
Da sauri ya buɗe mota a tsorace ya ce, ke baki da hankali ne? Baki san sojoji ke gadin gidan nan ba? Idan fa suka zo harbe ki za su yi kamar ɓarauniya. Sannan baki san karafunan nan suna haɗe da wutar lantarki ba ne? Yana taɓa ki fa sai dai gawar ki a nan. Ko baki ji ba ne? Ya ƙara shi da tsananin ihu ganin bata kula shi ba, ƙara hawa take yi. Bata kula shi ba, da sauri ta ƙara kaimun hawan nata. Wannan busasshen icen ta saka ta shiga ture ƙarfen na firgice ta ɗan tsaya sakamakon kukan jiniyar daga baki ɗaya wajen ya ɗauka. Sannan motoci da ta juya ta hango suka ƙara tsorata ta. Amma ba ta tunanin za ta tsaya don motocin nan da sauri suke isowa wajen. Hayewa saman katangar ta kuma juyo tana kallon yadda ɗan saurayin bozin nan ke tafa hannu yana ta nuna musu yana magana, amma cikin ikon Allah neman saita shi suke yi da bindiga. Da sauri ta zaro idanuwanta ganin an tsare shi, sannan wani rufcece ya durfafo inda take da yaren French. Da ƙarfi yake faɗin, tsaya a inda kike, ki sako ko na harbe ki. Idanuwanta ta rintse cike da firgicin ganin kamar an zo kama kasurgumin ɓarawo ko za a gabza yaƙi tsakanin 'yan ta'adda da sojoji. Ihun da ake mata ya saka ta rintse ido, da baya da baya ta juya ta shiga ƙoƙarin direwa da bayanta. Da wani irin ƙarfi suka kuma kwala kiranta ta sako, ta saki katangar gabaki ɗaya tana ambata Allah a ranta ta tafi ba tare da tunanin za ta dira da ranta ko a mace ba. Wani wahalallen ihu ta saki a lokacin da ta ji wani irin abu, shi ba wutar nefa ba, shi ba wutar kiyama ba. Ya haɗe an jona mata a wajen wuyanta. Gabaki ɗayanta karkarwa ta kafin ta zube a ƙasa wanwas tana wani irin abu tamkar an jona mata wutar lantarki. Ribab ɗin da ke kanta ne ya kunce, gashin kanta ya bayyana mai baƙi sosai da kuma tsayi, baƙi wuluk da shi. Ta ƙasa ƙasa take bin manyan takalman sojojin da suke nan tsaye da kallo, gabaki ɗaya kwakwalwarta take jin za ta tarwatse mata. Bata taɓa jin azaba irin wannan ba, bata taɓa jin muguwa azaba irin ta yau ba, ta rantse da Allah. Fitsari ta saki mai zafin gaske don bata san abin da ke jiranta kenan ba. Bata shirya ba ta ji an kwashe ta ki an saka a bayan mota. Sannan an ƙwace jakarta an saka ta a cikin wani waje domin ana zaton ko bom ne a ciki. Tafiya suka yi mai nisa kafin su isa ofis ɗin nasu na bincike. Ko fitar da ita suka yi, suka yi wani suka kuma janta. Tafiya suke da ita suka kai ta wani ɗaki mai duhu suka jefa ta a ciki suka rufu. Da sauri ta kudindine kanta a cikin cinyoyinta, gabaki ɗaya jikinta na bari, ta kasa kataɓus, sai karkarwa take yi kamar za ta mutu. A firgice ta ɗauko kanta jin motsi kamar a kusa da ita. Shiru ta yi sai kuma ta ji muryar namiji yana faɗin, la haula wala quwwata illa billahi. Yau ne me na aikata? Na ɗauko mahaukaciya, yau na mutu na lalace. Shikenan yau na san kashe ni za su yi tunda a motata aka ganta. Wayyo Allah na. Da sauri ta kai dubanta wajen duka duk da duhun ɗakin ya mamaye. A hankali take ambaton sunan Allah kafin da ƙyar ta ji wasu hawaye suna fitowa ta cikin idanuwanta. Wani ɗan haske ne ya bayyana mai ruwan bulu wanda mutanen da ke tsaye gaban kwamfuta, kama tun daga shugaban makarantar da shugaban masu ba da tsaro da shugaba mai kare haƙƙin yara da mai kare haƙƙin mata da dai sauransu, suka zubawa allon madubin da ya raba ɗakin ido suna sauraron amon muryoyin da ke tashi. Ido biyu suka yi da Munira da saurayin nan. Da sauri ya ja da baya cike da tsoron ganinta kafin muryarsa sama-sama ya ce, ke wace ce? Mene miki da kika zaɓi ki shiga motata na kawo ki nan? Cewa suka yi wa ya aiko ki, don girman Allah ki faɗa musu, ni ban san ki ba. A sake ni na tafi gidanmu wajen innata. Ya ƙara shi yana haɗe hannayensa yana fashewa da kuka tamkar ba shi ne ɗazun ya ɗauko 'yar mutane cike da shakiyanci da mugun nufin son samun lagonta domin ta ba shi haɗin kai. A tsorace ita ma take kallon sa kafin ta ce, wallahi wallahi ni babu wanda ya turo ni. Kaga tun ina karama ta burina na zama hostess, ko a yau ni kaina ban yi tunanin zan shigo gidan nan ba. Na ma fa hakura da zama domin iyayena ba su da halin biya min. Kai ko kuɗin da za su kawo ni nan ni ba ni da shi. Domin kuwa kallo na suke a mahaukaciya. Kai ne ka ce za ka kawo ni nan na biyo ka muka zo. Ashe haka gidan yake? Da ƙarfi ya ce, kin kuwa kashe mu, wayyo Allah na, na shiga uku. To kin san ba ku da halin biya, uban me ya kawo mu nan ɗin? Gashi yanzu ban ma san a me suka ɗauke mu ba.
Kallon ogansu ɗaya daga cikin masu bada tsaron ya ce, "Oga, wannan fa ina ga shirya abinsu suka yi, ka bar na shiga na jigata su ta yanda za su yi bayani da kansu." Ogan nasu ne ya ɗan ɗaga masa hannu yana kallon yanda suke magana. A hankali yake dubansa wajen shugaban makarantar da ya tsara musu ido dukkaninsu. Ya ce, "A jikinsu babu wani abu mai illa? Ba ku samu komai a cikinsu ba? Kun duba kowane a irin lungu da sako a jikinsa don mu duba? Sannan ga takardun bayanan ko su suwaye nan yanzu aka miƙo daga ɗakin bincike na kwamfutar bango. Ina ga da gaske ba turo su aka yi ba don cutar da kowannenmu. Don ƙarin bayani kuma muna iya zuwa can gidan iyayen nasu su duka biyun. Idan kuwa kun yarda da magana ta, ban ga wani abu mai illa a tare da su ba. Bai kamata a sa su a wannan ɗakin ba." Malamin psychologist ne ya juyo da biro a hannunsa yana ɗan cijewa ya ce, "Ban karanci wani yanayi na munafunci a kallon su ba ga yadda kwamfutar ta nuna min, amma zan so na shiga koda na sakan 10 ne na gansu domin ƙara yarda, amma koda ban shiga ba na yarda da irin abin nan da nake gani na kwamfuta, dan ban taɓa aiki da ita na ga ba haka ba. Ana iya korar su yi tafiyar su." Shugaba mai kare hakkin mata ce ta ɗauki magana tana faɗin, "Na tausaya mata, amma da Allah ku bani jakarta, ina son ganin meye a ciki." Sai a lokacin suka ɗauko jakar suka buɗe, baki ɗaya abubuwan da ke ciki suka zazzago saman tebur ɗin. Su dukkanin su ido suka zuba kayan kafin su ɗauke takardun suna rarraba junansu suka shiga karantawa don ganin ko na me. Takardunta ne kama tun daga na farkon makaranta da abubuwanta da ta ci a BEC ɗinta da wanda yake haɗe da 'yar takardar ke nuna ko wace ce ita. Takardunta na jarabawa kaf suna ciki, sai wani turare na fesawa, sai littafi na rubutu kamar ƙwaya uku da biro kalar ja da bulu, sai $20. Junansu suke kallo ga baki ɗayansu kafin ta ƙara gyara tsayuwarta. Ta tausasa murya ta ce, "A wannan zamanin da wahala ka ga budurwa irin wannan. Ba jagira ko jan baki da madubi da irin tarkace a jakarta. Tabbas ni na yarda da kalaman yarinyar nan. Ina kuma roƙon oganmu da ya duba wannan lamari ya taimake ta ya saka hannu ya kai maganar ga gwamnatin mai adalci. Ko za a sa ta a masu horo ta fito a cikakkiyar ma'aikaciyar da take fata." Ɗaya daga cikin sojojin ne ya ɗauki maganar da ɗan zafi-zafi, ko kuwa da muryarsa ce mai gautsi ko mai oho, ya ce, "I ban ƙi ba, kuma tana iya zama haka idan aka tsara ta ta zamo hakan. Abin da nake nufi a nan shine ba za mu yi ganganci da za mu ɗauki wadda za ta cutar da 'ya'yan mutane ba. Ku fa tuna irin yadda duniya ta rikice. Lallai yarinyar nan tana iya zama ba mai laifi ba ko kuma da wani buri nata. Kamar yadda kuma take iya zama makashiyar da ke burin kashe mutane da kanta." Mai kula da yanayin 'yan matan wajen ne, wato Miss Tsabar tsarin halitta, tsarin fata, tsarin yanayin jiki da irin gogewar mutum da kuma yanayin yadda ake son mutum ya kasance da gayu ko babu gayu. Wadda 'yar gayu ce sosai. Ta yi ba ma wannan ba, in ba shirme irin nata ba, Nijar ƙasa mai ɗauke da buzaye, Fulani, kyawawan Hausawa, kyawawan 'yan mata na ƙabilu daban-daban. Me za ta saka irin wannan ra'ayi a ranta? Ta kuwa san menene girman kalar da ake so a hotels? Bakinta ya yi min yawa, sannan ba da tabbacin idan kaf jikinta ne haka. Hausar ta wata gatse-gatse, ban ji ko kaɗan ta sako turanci tsaftatacce ba. Lalle takardarta ta nuna tana da ilimi, amma ai ba shi zai tabbatar min ba. Sai idan na gani a aikace. Sannan mazaunanta sun yi girma da yawa da ba ma ɗaukan masu ƙatuna irin nasu. Idanuwanta sun wani lumshe sosai. Ta haka za ta rinka yi wa fasinja magana, so kuke a fara samun matsala ne da zaki ce a duba lamarinta? Bayan an rufe ɗauka kuma yanzu ita aka ɗauke ta, yaya za mu yi da iyayen yaran manyanmu da suka kawo muka ƙi karɓar su? Da sauri mai kare hakkin yara ya ɗauki magana ya ce, "Ina da magana ni kuwa, me zai hana a duba irin yadda take da motivation? Ku juya ku gani, har yanzu kuka take." Tana kuma jaddada masa idan har ta samu aiki irin su ne masu aiki da zuciya ɗaya. Ya dace a riƙa duba 'ya'yan talakawa da yaran da suke da buri, amma ana danne musu saboda son zuciya. Dukkan wannan tattaunawa suke yi, shugaban makarantar, matashin dattijo da ba zai fi shekara 40 ba, mahaukacin iliminsa ne ya kawo shi matsayin da yake kai yanzu. Yana tsaye ne yana bin kowa da kallo, son yana karanta dukkan abin da suke faɗa.
A wannan makaranta dukkan wani shugaban kare-kare da rikice-rikice yake. Hakan yasa ba sa ɗaukan decision kai tsaye, sai an jima ana rigima akan abu. Sai dai wajen ya nemi rikicewa kafin ya yi gyaran murya da takardun da aka yi bayanin ita ɗin wace ce da makarantar da ta yi. Ya ce takardunta sun nuna shaidar ita ɗin 'yar ƙasa ce, haifaffiyar ƙasa kuma girman ƙasa. Da farko dai dukkan bayanan takardar ba su kaɗai ke gamsar da ni ba, dole zan baza yara ƙasa a yi mun bincike a kanta. Idan ta fita ina take zuwa, me take yi, da suwa take amfani, take mu'amala. A bincikar min malamanta na makaranta, a duba min gidansu. Yar ciki ce koko ba yar haifaffiya ba ce, iyayenta haifaffun nan ne koko a'a? Ina nufin bacci ke kawo ta ko kuwa? Ina son a yi min binciken ta sosai da sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.